Kamfanin Dangote ya ce dukkanin kayan fulawa da taliya da ake sayarwa mai ɗauke da sunan kamfanin ba mallakinsu ba ne. Kamfanin na Dangote ya ce kamfanin Olam suka sayarwa da dukkanin kamfanoninsu wanda ke fitar da fulawa da taliya, amma sun shiga yarjejeniyar cewa za su ci gaba da amfani da sunan Dangote zuwa wani lokaci. Hajiya Fatima Aliko Dangote ita ce babbar daraktar kamfanin Dangote, ta yi ƙarin bayani kan wannan batu a tattaunawarta da BBC.
Eh to, a gaskiya mun jima da siyar da fulawa to kamfanin Olam. Wataƙila ba mu yaɗa labarin ba ne ba da kyau da muka yi ba. Yau ya kai shekara 5 da muka siyarwa da Olam, kamfaninmu da ke producing da abubuwa game ga wannan fulawa, taliya, ita kanta fulawan, wannan Semovita, gabaki ɗaya duk ba namu ba ne. Amma wanda sunayenmu da kuke gani a kasuwa, a cikin agreement da muka siyarwa da Olam, kamfanin nan za su ci gaba da amfani da kamfanin da sunanmu zuwa wani lokaci. So ya kamata a ce, ina ganin da shekara ɗaya haka, ya kamata su daina amfani da suna. Amma duk kayan fulawa da kuke gani a kasuwa ba na Dangote Group ba ne ba. Mun siyarwa da Olam kamfanin shekara 5 kenan yanzu. A cikin harka abinci, abin da muke yi yanzu siga ne da gishiri, shi kadai muke, sai kuma Dangote Classic wannan seasoning, sai shinkafan mu shi ba mu fara ba, amma muna tsammanin a cikin wannan shekara ko shekara mai zuwa, insha Allah za mu fara.
A wani ci gaban kuma, kamfanin Dangote ya ce tsadar kayayyakin da ake samu na da alaƙa da tsadar dala da ake fuskanta a ƙasar nan. Hajiya Fatima Aliko Dangote, babbar daraktar kamfanin, ta ce tsadar siminti da aka samu sun cima wata yarjejeniya da gwamnati kan yadda za a rage tsadar siminti a ƙasar nan.
Well, zancen wannan dala ce, ka san da yake ce a Najeriya yawancin abubuwa duk shigowa ake da su. So shi sa dole dala na sama, dole harkar cost ya sama. To kaga in cost ya sama kuma, ai ba sana'ar da take yin sana'a dai ta faɗi ko? Kowa yana so da riba, ko ya ce ce daidai ya yi ta. Wallahi don harkar wannan dala ɗin ne, amma mu kanmu abun bai mana daɗi yanda farashi da komai yake sama, amma abu ne da ban mu da wannan control a kai. Amma insha Allah na san Allah zai kawo mafita sau.
Tana wannan batu ne yayin da al'umma ƙasar nan ke cikin matsin tattalin arziki. Al'umma da dama dai na cikin matsin rayuwa a Najeriya, abin da ya sa batun tattalin arziki ya dabaibaye abin da ake tattaunawa a ƙasar. Ibrahim Hassan Bako Ɗanbatta, Premier
Premier Radio.